Bukhari, wani mutum daga cikin mutanen Iraki sai ya zo nan harami, sai ga Abdullahi bin Umara. To sai yake so ya taɓa sahabbai, musamman Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda. Sai yake cewa Ibn Umara, ai Sayyidina Usmanu bai halarci Badar ba. Sannan Sayyidina Usmanu ya ce wai bai halarci bai'atul Ridwanu ba wanda aka yi Hudaybiya. Kuma sai ya ce ai Sayyidina Usmanu daga cikin waɗanda suka gudu a Uhudu nan ma sai faɗi Sayyidina Usman, ya ce har da Sayyidina Usmanu ya dawo ya jiyo sun yi hanyar Madina. Haka sai ya dariya. Shine sai Ibn Umar sai ya kirawo shi, sai yake cewa kai da kake cewa Sayyidina Usmanu bai halarci bai'atul Ridwan da aka yi Hudaybiya ba, to ai a wannan ranar da a ce akwai wani wanda ya kai Sayyidina Usmanu ƙarfin rai, ya ce da shi shugaba zai tura maka. Shi fa aiken manzan Allah ya tafi, manzan Allah ya tura shi cikin kafirai ya je ya sanar da cewa shugaba ya zo ne ba don yaƙi ba, an zo ne domin yin umara. Shi fa aka tura. Da ya je kuma har suka ce in zai umara ga shi ne umara, ya ce shi ba zai ba, shi ɗan aiken annabi ne. Sannan kuma a wajen bai'atul ruwanu manzan Allah ya yi masa niyaba da kansa. Manzan Allah ya ɗauko hannunsa ya ɗora a kan ɗaya hannun, ya ce hazihi yadu Usmana, ya ce wannan hannun Usmani ne. To kaga ai gwanda ma yanzu a manzan Allah ya nuna hannunsa ya ce wannan hannun Usmani, hannun Usmani ne, ina darajar da ta kai wannan. Sai ce kuma da kake cewa bai halarci Badar ba, ai abin da ya sa bai halarci Badar ba, ya tsaya ne yana yin jinyar yar shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya daru qayya, saboda batta da lafiya ya tsaya yana kula da ita. Abin da ya hana shi yin Badar kenan. Shi ma kuma a Badar din shugaba ya ɗauki takobi ya yi aiki da takobinsa, ya na ibance shi cikin aikin. Shi yasa har yau a cikin ahalu Badarin ana sa Sayyidina Usmanu, gashi bai halarta ba. Mala Allah ba shine mai fadala ba, sai ba kai bai ce kayi sai mi. Ya ce kuma da kace a Uhudu ya juyo da baya, to Allah ya ce wa laqad afa anhum, Allah ya yafe musu. To shikenan, kai kuma dan baka yafe musu ba sai mi. Allah ya ce musu rangwami sai mi. Yace je ka da wannan. Allah shine mai komai mala.